Ga daidai lokacin da ƙasar Amurka ta tashi wannan makami da ta aika shi Najeriya, ya kuma faɗa a sassan jihohi ƙwaya biyu. Bar ku ga yadda ya tashi daidai lokacin da Amurka ta harba shi. Faifan bidiyon tashin wannan makami mai linzami kenan da ma'aikatar yaƙi ta ƙasar Amurka ta fitar tare da wallafawa, da ta ayyana ta kai hari a kan 'yan ta'addan ISIS da ke Najeriya a daren ranar Alhamis ɗin nan. Harin da ya afka a garin Jabo a jihar Sokoto a wata gonar albasa, da har mazauna wannan yanki suka bayyana yadda suka ga saukar abin da kuma irin abin da ya faru.
Ni dai abin da Allah ya gwada min, na ji tsoro jiya, saboda abin ya fito mana daga sama, jawur ya to kuma ya bugi ƙasa kuma bi sama, sai wuta ta tashi kawai. Hankalin mutum ya rikice, mun ka rikice duk gaba ɗaya, mun ka taru nan ne, amma abin ya ba mu tsoro kari da Allah. Bakin abin da na gani kenan. Sannan ni sojoji ɗin daga wurin.
Ya faru ƙarfe 10 zuwa 11 ya faru. Muna cikin gari ya biyo ya faɗi nan bayan garinmu Jabo, tsakanin Jabo da Barkimi ya faɗi. Da mun ka zo mun isko ya kama da wuta, har saura an yi mana rami, saura na hita rahuna na hita dai barkatai haka, wasu na ta cinta haka nan, wasu na ta cinta saura wayanda amma ainihin manyan masu ƙarfin, sai sojojin garinmu sun ka taho sun ka ɗauke shi. An dai samu raunuka, amma ba a samu wanda ya rasu ba, amma dai raunuka jama'a da dama gaskiya sun samu raunuka.
Kazalika a hannu guda harin ya kuma afkawa a jihar Kwara a yankin garin Wafa, inda ya rushe gidajen mutane da dama, ciki har da wani hotel, kamar yadda idon ku yake gane muku wuraren da suka rushe kenan a wannan hari da ya afku, inda tuni zuwa yanzu gwamnatin Najeriya ta fito a safiyar wannan rana ta ranar Juma'a 26 ga watan 12 na shekarar 2025 ta tabbatar da cewar wannan harin da sanin Najeriya da goyon bayan ta 100% na murƙushe 'yan ta'adda, kuma wannan yana daga wani ɓangare na haɗin gwiwar Najeriya da Amurka na ganin bayan ta'addanci da 'yan ta'adda a Najeriya. Ko da cewar babu wani rahoto da ya bayyana rasa rai a wannan hari da Amurka ta kai, inda tuni shugaban Amurkan Donald Trump ya fita tare da kururuwar cewar ya kai hari akan 'yan ta'addan ISIS a Najeriya kuma ya samu nasara kamar yadda ya bayyana. Wannan duka ya biyo bayan alwashin da Trump ɗin ya sha yi kusan watanni 2 da suka gabata akan Najeriya na yunkurin kai mabambantan hare-hare da zargin cewar ana kashe Kiristoci. Sunana Fahad Kabir Mai.